إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waɗannan 'yan gaban nan suna surutu. To a yau insha Allah a wannan majalisi namu da muka saba gabatar da karatu na hadisai guda 40 da suke bayani akan sauran mutum shida da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan cewar 'yan aljanna ne a ƙarƙashin ƙungiyar Nisa'u Sunna a wannan makaranta ta Ihya'u Sunna. Muna roƙon Allah madaukakin sarki sanya mana albarka. A yi haƙuri kuma satin da ya gabata mu samu damar yin karatu ba sakamakon waɗansu uzuri, amma na san akwai Malam Musa da ya zo ya gabatar da karatu. To a yi haƙuri sakamakon rashin zuwa ɗin da ba ba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Ranar Alhamis da yamma gab da magariba haka sai na ga kiran waya daga Sokoto. Dr. Mansur Sokoto ya kira ni ya ce da Allah ga su nan za su zo nan Zaria. To kuma a matsayin su na manyan baƙin mu mun ga bai kamata mu rabu da su ba. Sai da ba mu samu natsuwa ba sai da suka zo suka kammala abin da suke kammalawa suka makaranta su kuma suka tafi. To babu lokacin da za mu zo na ranar Juma'a din. Wannan shine dalili. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace. To a yau insha Allah za mu tashi a ainihin shafi na 32 a ainihin kan kissar Sa'ad bin Abi Waqqas. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Shine sahabi na nawa kenan daga cikin jerin waɗannan sahabba a cikin wannan littafi? Shine sahabi na nawa? Na biyar ne? To aka ce tarjamatun mujizatun li Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu. Takaitaccen tarihi na Sa'ad dan Abi Waqqas, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Ismuhu wa nasabahu radiyallahu anhu. Sunansa da kuma nasabarsa Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda. Aka ce huwa Sa'ad bin Abi Waqqas, shine Sa'ad dan Abi Waqqas. Wasmu Abi Waqqas, asalin sunan Abi Waqqas Malik bin Uhayb bin Abd Manaf bin Zuhra bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay. Wannan shine nasabar shi. Za ku ji da yawa su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman waɗannan da suke da mafiya girman darajoji, za ka ji in aka kawo nasabar su za ka samu suna da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko suna da alaƙa wa junansu. Na'am, sai aka ce ahadul ashrati, yana ɗaya daga cikin sahabban nan guda 10 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan aljanna ne. Wa ahadus sabiqin al-awwalin, yana daga cikin waɗanda suka yi rige-rigen shiga addinin musulunci. Wa ahadu man shahida badaran, yana daga cikin waɗanda suka halarci yakin Badar. Wal Hudaybiyya, yana daga cikin waɗannan wanda aka yi sulhu Hudaybiyya da su. Wa ahadu sittati ahli shura, yana ɗaya daga cikin mutanen nan guda shida da ake kira 'yan kwamitin shura. Waɗannan ɗaiɗaikun darajoji suka jumlatu suka zama daga cikin darajojin shi, domin kasantuwarsa ɗaya daga cikin waɗanda aka yi albishir da aljanna mutum 10 daraja ce. Kasantuwarsa daga cikin asabiqin al-awwalin daraja ce. Kasantuwarsa a cikin da suka halarci yakin Badar daraja ce, mun san me Qur'ani ya ce mana akan su. Kasantuwarsa daga cikin wanda suka yi sulhu Hudaybiya, mun san abin da Allah ya faɗa a kansu, wanda Allah madaukakin sarki ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka tahta shajara.
Wa ahli sittati ahli shura, mun san me hadisai suka ce mana akan waɗannan ashabu shura din, duka waɗannan falaloli ne. Aka ce haddatha anhu Ibn Umar, waɗanda suka samo daga gare shi suka yi karatu a gurin shi akwai Ibn Umar wa Aisha da Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Ibn Abbas da dan Abbas wanda yake dan Abbas kani a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Sa'ibu bin Yazid da Sa'ib dan Yazid, wa banuhu da 'ya'yansa Amir wa Umar wa Muhammadun wa Sa'idu bin al-Musayyib. Waɗannan duka sun rawaito daga gare shi, sun sami ilimi daga gare shi. Wa Ibrahim da Ibrahim, wa ibn Abdurrahman, a mene, Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf, wa Mujahidun wa Urwa bin Zubair wa khalqun siwahum, da kuma waɗansu mutanen waɗanda ba su ba. Ana wannan wasu mutane ne aka kawo su a shaksiyance, aka ce sun yi karatu a gurin shi, aka ambaci sunansu, da kuma waɗansu waɗanda ba masu ba. Kun gane? Sai aka ce wa qad wala Umar qada'ul Kufa, haƙiƙa Umar ya wakilta shi a matsayin alƙali a garin Kufa. Da ba ko kun gane? Fashaku ila Umar, sai aka kawo ƙaransa gurin Sayyidina Umar wata rana. Na'am, kun gane ko? Qala Umar li Sa'ad, sai Umar yake cewa shi Sa'ad din, laqad shakauka fi kulli shay'in, an kawo ƙaranka fa akan dukkan abubuwa, hatta sala, kai hatta akan sallah ma an kawo mana ƙaranka a garin da muka tura ka a matsayin shugaba. Sai ce qala, sai shi wannan Sa'ad din ya ce, amma ana fa amuddu fil aw fi ulayni, haka ne? Yace ni ina tsawaita sallah, ina tsawaita karatun sallah a raka'o'in farko. Kun gane ko? Wa ahzifu fil ukhrayn, sannan kuma ina takaitawa a raka'a ta biyun ƙarshe. Wala alu maqtadaitu bihi min salati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ni ban kasance daga cikin waɗanda zai tauye wani abu daga cikin sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ma'ana waccan kalmar da annabi ya tabbata cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku sallah kamar yadda ko ga ina yi. Nan da aka ce ana tuhumar sa akai na tsawaita sallah, ya ce to ina ne tsawaitawa a rakawo'in farko, ina takaitawa a rakawo'i na biyu. To amma ni dai ban kasance zan yi sallah daga ta tauyi daga cikin tauya daga cikin irin sallar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Kenan yana kare kanshi. So duk abin da aka ce ina tsawaitawa na sallah, to ban kasance fa ina yin sallar ba ina tauye wani abu daga cikin abin da annabi ya koyar ba. Ma'ana so nake in yi sallar cikakkiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya. Wato amsar da ya ba amirul mu'minin kenan. Kun gane? Qala, sai Umar ya ce sadaqta, to lalle kayi gaskiya. Zaka zannu bika, ai wannan daman shine ake ma zato. Daman ba ma zaton cewa zaka ki cika sallah irin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Aw zanni bika, ko kuma ni daman abin da nake ma zato kenan. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ta wannan hadisi. Abun koyi a nan shine babu laifi mu koyi cewa idan limami mamu suna da fahimtar yana wani abu wanda suke ganin akwai tsawwalawa a ciki, babu laifi su kai kukan shi gurin waɗanda ake tunanin sun isa su tsawatar masa. Jama'a ko kun gane? Sannan wanda kuma aka zo aka ce masa limami wane yana kaza ko malam wane yana kaza, shi kuma ba zai zartar da hukunci ba. A matsayin shi na amirul sai ce yana kira shi sai ya zartar masa da hukunci, sai ce a'a, an ce kaza, an ce a kaza akan ka ba. Ana inda da zai kare kanshi, kare kanshi, sai ya kare kanshi da hujjar da ta gamsar da shi Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda. Sannan yayi wata magana cewa yana tsawaitawa a raka'a biyu, ya takaita a raka'a biyu. To ashe kenan a raka'o'i biyun ƙarshe na sallah da ba Fatiha ake karantawa ba? Kenan da sai ya ce ai abu ai amsa ɗaya zai bayar, ce ina tsawaitawa a raka'o'i a sallah kawai. To malamai suka ce dalilin abin da ya sa wannan maganar shine watan akwai damar da take bayarwa da ba Fatiha kaɗai ake karanta a raka'o'in ƙarshe ba ma kaɗai. Ko kai da me kake nufi ba? Ma'ana akwai halasci na ƙara wani abu, amma abin da yake wajibi shine wannan karatun Fatiha. Kai hatta rakawo'in farko idan ka zo za ka yi sallah sai ka karanta Fatiha kaɗai ka yi ruku, sallar ka ta yi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la salata liman lam yaqra bi ummul qur'an, Ba sallah ga wanda duk bai karanta Fatiha ba. A nan malamai suka ce yanzu Fatihar ita ce rukuni min arkanis salah, ita ce rukuni daga cikin rukunin sallah. Abin da ya zo daga bayanta kuma to huwa jaiz, halasci ne. In aya ɗaya ka karanta kai ruku'u, sallah ta yi. In aya biyu ka karanta sallah ta yi. Ba a ce in ka kamo farkon sura sai ka kai ƙarshen ta ba. Kun gane me nake nufi? Amma sura da take wajibi sai ka kai ƙarshen ta ita ce suratul Fatiha. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Na'am, aka ce jihaduhu wa sabaruhu ala al'aza fi sabilillah, haƙurinsa da kuma juriyarsa game da cutarwa domin Allah. Aka ce ala zuhri qala ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam sariyatan fiha Sa'ad bin Abi Waqqas. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura wata tawagar yaƙi. An tsallaka? Ok, to ya samu matsala ne littafin ko? Na'am, jama'a kun gane? Yawwa, aka ce manzon Allah ya tura da wata tawagar yaƙi. A nan sai ku bambance me ake kira sariya, me ake kira gazuwa. Malamai suka ce duk tawagar yaƙin da akwai annabi a ciki sallallahu alaihi wasallam ita ce ake kiranta da suna gazuwa. Kun gane? Duk tawagar yaƙin da ba annabi ana kiranta da suna sariya. To da haka annabi ya tura da wata tawagar yaƙi wanda babu shi a ciki, amma fiha Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Sa'ad dan Abi Waqqas a cikin wannan tawaga din. Na'am, ila janibin minal Hijaz, a wani ɓangare daga cikin anguwannin Madina, yud'a Rabigin, ko ana kiran wannan anguwar da suna Rabigh. Wa huwa min janibil Juhfa, wannan gari yana ɓangaren Juhfa ne. Fan kafa al mushrikuna alal muslimi, kawai sai mushrikai suka afkowa musulmai. Fahamahum Sa'adun yawma izin bi sahmihi, a wannan ranar sai Sa'ad ya fito da ainihin mashinsa da takobinsa. Fakana haza awwalul qitalin fi sabilillah, wannan shine yaki na farko da aka fara yi a musulunci. Allahu akbar. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura da wata tawaga. Lokacin da ya tura da tawaga sai mushrikai suka afko musulmi. A daidai lokacin da suka afko musulmi sai ya zare takobinsa aka fara yaki. Shine yaƙin farko a musulunci. Da haka aka tambaye ka aka ce wane ne farkon wanda ya fara zare takobinsa saboda Allah, man salla saifahu fi sabilillahi huwa Sa'ad ibn Waqqas. Wanda ya fara zare takobin shi domin ya karka kafirai shine Sa'ad ibn Waqqas kaf a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Da haka sai ku riƙe wannan ko zai zo muku wata rana a cikin jarabawa. A ce waye farkon wanda ya fara zare takobi su zai, sai ka ce huwa Sa'ad ibn Abi Waqqas, shine Sa'ad dan Abi Waqqas. Na'am. Fa qala Sa'id, Sa'idun ya ce, Sa'ad kai, Sa'adun ya ce, ala hal ata Rasulullahi anni, waqa ce wani baiti na cikin waƙe, ya ce ala hal ata Rasulullahi anni, shin wani labari ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga ni? Hamaitu sahabati bisuduri nabli, cewar na zare takobina na ba da kariya wa abokaina sahabbai. Fama ya ataddu rani fi aduwin bisahamin ya Rasulallahi qabli, ya ce babu wani wanda ya fara zare takobinsa domin ya yaƙi waɗannan mushrikai sai ni, in ji manzon, in ji shi wannan su'ad yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kafin ni babu wanda ya fara, ni ne wanda na yi ƙoƙarin haka domin ba da kariya wa wanda ka tura tare da su. Allahu akbar. Fabatuhu ala dini radiyallahu anhu, tabbatuwarsa akan addini, Allah ya ƙara masa yadda. An Abi Usmana an-Nahdi, an samu daga Abi Usmana an-Nahdi ya ce anna Sa'ad bin Malik, lalle Sa'ad dan Malik qala ya ce unzilat hadhihi al-aya fiyya, an saukar da wannan aya ne saboda ni. Wata aya ce ga ta nan a gaba, aka ce wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tud'ihuma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa.
Wannan ayar za mu fassara ta, amma sai mun ɗagai ƙarshen wannan hadisin. Qala, ya ce, kuntu rajulan barra bi ummi. Wannan Sa'ad ɗin ya ce na kasance mutum ne mai tsananin biyayya wa uwata. Da ma kun ji, ashe biyayya ga iyaye yana daga cikin abin da mutanen kirki suke alfahari da shi. Da haka ko shakka babu, duk wani ko duk wata wadda Allah ya azurta da biyayyar iyaye, to ta sa wannan daga cikin ni'imomin Allah. In ba wanda Allah ya nufi shi da ni'ima ba, mai kyautata wa uwarsa kuma ba mai kyautata wa mahaifinsa. Jama'a, ko kun gane? Saboda da uwa da uba biyayyar su na wanda Allah ya yi wa arziki ne. Kuma bari ku ji wani abu akan iyaye. Su fa iyaye bin su ana bin su dole ne. Kar ka ɗauka wai wani mustahabbi ne. Kuma za ka bi su a cikin abin da kake so da cikin abin da baka so, matuƙar ya dace da shari'a. Ko da baka so iyayenka suka ce ka yi, to wallahi sai ka yi shi. Ko da baka so iyayenka suka ce ka bari, to wallahi sai ka bar shi. Kuma na rantse ma da Allah, duk wanda yake da iyaye guda biyu, kullum sai an buɗe masa ƙofa aljanna kwara biyu. Wanda yake da guda ɗaya, sai an buɗe masa ƙofa aljanna kwara ɗaya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Haka duk wanda yake da uwa ko uba a nan ko duka biyu, to ina masa albishir da cewa a yau ma sai an buɗe masa ƙofa aljanna guda biyu. In ya gana ma ya shiga, in ya gana ma ya ja ta ya kulle. Za ka shiga aljanna ne in ka kyautata wa iyayenka da ɗayan ababe kamar haka. Kakan iya kyautata wa iyaye da bakinka ma, ma'ana lafazi mai daɗi kyautatawa ce. Kan iya kyautatawa iyaye da aljihunka, ka ɗauki dukiya ka yi musu hidima. Kakan iya kyautata wa iyaye da halayya ta gari. Kakan iya kyautata wa iyaye da yin duk wani abu da zai daɗaɗa musu rai, ko sun sani ko ba su sani. To kai an buɗe ma ƙofa aljanna guda biyu. Da haka duk wanda take da uwa ko uba ko duka biyu, to har yanzu bata makara ba. Wanda kuma duk yayi sakaci yana da waɗannan iyayen guda biyu, yayi sakaci da wannan damar, ba zai gane muhimmancin su yaran da ba su ne. Wata rana Abdullahi bin Jubair, mahaifinsa ya rasu, yake ta kuka. Sai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka zo suka ce na da Allah ana neman hawa mai man gyaɗa a wasu. Jama'a, ko kun gane? Abdullahi bin Jubair yana ta kuka, yana ta kuka. Sai aka baka sai kana ta kuka ne? Sai ya ce a'a, ni fa ba ina kuka saboda mutuwar babana ba ne. Yanzu ina kuka ne saboda baƙin cikin yanzu ƙofofi na shiga cikin aljanna sun samu tawaya. To ka ji masu ƙoƙarin kyautatawa iyayensu. Amma ya samu wata ballagaza ko wata harigiduwa ta yi cacan baki da mahaifiyarta ko ya cacan baki da mahaifinsa. To wannan in ka tashi lissafa asararru, ka sa da ita ko da shi. Duk wanda ka gama zai faɗa iyayensu su faɗa, to wannan mutumin ka fara lissafa daga cikin masu asara. Saboda wani abin mamaki su ne su iyayen fa, idan ka ɓata musu rai, ko da ba su nuna ransu ya ɓaci ba, to ka shiga matsala. Balantana kuma da sun nuna. Wanda ba su da iyaye suna kukan ba su da shi. Kai da kake da naka iyayen kuma ka kyata su musu. Wallahi masu ladabi da biyayya ko magana za su yi, ba za su faɗa abin da iyayen suka san ba zai musu daɗi ba, sai abin da zai yi musu daɗi suke faɗa, don su dace da falala da kuma arzikin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa game da ainihin kyautata wa iyaye. To haka sahabban Annabi suna godiya ga Allah, suna lissafa biye su ga iyaye daga cikin arzikin da Allah ya musu. Yasa yanzu Annabi ya ce ni mutum ne mai tsananin kyautata wa iyaye. Wannan magana ba shi kaɗai faɗa a cikin sahabbai ba, akwai Abi Hurairah, shi ma ya taɓa faɗin haka. So da haka biyayyar iyaye aba ne mai girma, aba ne mai daraja. Duk wanda ya san yana da iyaye guda biyu, to Allah da Allah ya daure ya yi ƙoƙari, in ba zai samu haɗuwa da su ba a yau, to ya ƙoƙari ko ta waya ya kira su yau, ya gaya musu wata kalma mai daɗi, sannan kuma ya romi afuwarsu. In kai mai wayo, duk lokacin da ka haɗa babanka ko mahaifiyarka, ka nemi afuwa. Ce to ne ba ma a yafe mana dai da Allah, baba da Allah dai a yafe mana a wance ba abin da kika musu cewa su saboda laifi dai wanda muka yi muna sani da wanda ba mu sani. Duk lokacin da kuka haɗu, saboda wata rabuwar an yi ta ba za a sake haɗuwa ba. Kin gane me nake nufi? Yanzu kina zuwa cikin gida kin tafi, a iya aikowa ta rasu, ko a iya aikowa ya rasu, ko ke din kya iya mutuwa. Su duk lokacin da ka da iyayenka, to ka yi ƙoƙari ka kyautata musu. Idan Allah ya sa mun gama wannan silsilar littattafan, akwai littafi sunan shi Adabul Mufrad. In Allah da za mu yi ƙoƙari mu sa shi. Wannan littafi ne wanda malamai suka ce kaf a cikin littattafai da suke gyaran ɗabi'un ɗan adam, ba a wani littafi da ya kai shi gyaran ɗabi'un ɗan adam irin wannan ba. Saboda ya tashi farkon babi ma akan iyaye, iyayen ya taho ɓangaren iyaye wanda suka haifa da waɗanda ƴan uwan uwa da ƴan uwan uba, har da abokan uwa, a ƙawayen uwa da abokan uba, duk sai da aka kawo falalolinsu da kuma haƙoƙinsu a kanka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saraka kowa ya ƙoƙari ya kira. Ya ce Falamma aslamtu qalat, lokacin da na musulunta, ita mahaifiyarta, qalat, sai ta ce, ya Sa'adu, ya kai Sa'ad. Yanzu anan za mu koyi cewar ashe biyayyar da ake cewa ai ana son ayi biyayya ne akan abin da ya dace da shari'a ta musulunci, ba a yi musu da'a gurin da ya saba wa ainihin karantarwar addinin musulunci. Sai ya Sa'ad, ya Sa'ad, ta ce, ha ma hadha ad-dinu alladhi qad ahdatha, wannan wani addini ne ka samu ne yanzu ka shiga? Wani addini ne wannan? Kun gane? Ta ce la ta'addanna lata haka ne ko? La tad'anna dinaka hadha, ko dai ka rabu da wannan addinin naka, ka fita daga cikinsa, aula akulu wala ashrab, ko in daina cin abinci kuma in daina shan abin sha. Watan yana daga cikin ɗabi'un su da in ka ɓata mata rai ko kai ka zaka sai uwar sai mato, ko dai ka bar wannan abun ko in daina ci in daina sha. Sai ta ce to ko in daina cin abinci in daina sha hatta a mutu, har ta kai na mutu. Ta ce fato ayyara bi, ya zamto ka ta gayyara saboda ni, ma'ana mutane su ringa goranta ma, su ringa ga wanda ya kashe uwar shi. Kun gane? Fa yuqalu ya qatila ummihi, duniya ta ringa kiran ka ya wanda ya kashe mahaifiyarsa. Ta ce ko dai ka fita daga addinin nan ko in daina cin abinci in daina sha har sai na mutu. Ya zamto daga wannan abun ka ta gayyara saboda dai mutane suna kiran ka ya qatala ummihi, ya wanda ya kashe mahaifiyarsa. Qala, sai shi wannan Sa'ad ya ce, fa makasat yawman la ta'kulu wa laylatan, ta kwana ta yini ba ta ci abinci ba. Fa asbahat wa qad udhidat, yace ta wayi gari a tagayyar saboda tsananin yunwa, ba ta ci ba ta sha ba, ta ganin ta kaga wata sha wahala. Qala, sai yace, fa makasat yawman akhara wa laylatan, ta ƙara yini ta kwana la ta'kulu kuma ta ci abinci ba. Fa asbahat wa qad tujhidat, yace ta ƙara wayar gari kai da ganin ta kaga wanda ta sha bakar wahala, ta sha bakar wahala saboda tsananin yunwa, ba ci babu sha. Da ya ga haka, ƙala, sai ya ce, falamma ra'aytu zalika, yace lokacin da naga ta sha wannan wahalar ta tagayyara, abin yana mugun daman shi a matsayin shi na mai mata biyayya. Qultu, yace sai na ce, ya umma, ya ke mahaifiyata, ta'alamina wallahi law kanat mi'atu nafsin kharajat nafsan nafsan ma taraktu dini hadha li shay'in. Yace wallahi da a ce ran nan zai kai guda 100, in ga yana ta fita yana ta fita, yace wallahi ba zan bar wannan addini na saboda wani abu ba. In shi iti, ya mahaifiyata, idan kin ga dama fa kuli ki ci abinci, domin ni ba zan bar addinin musulunci ba. Wa in shi iti, in kuma baki ga dama ba, fala ta akuli, karki ci. Falamma ra'at zalika, lokacin da ta ga cewar tabbas ba zai wannan bar wannan addini ba, akalat, sai ta ci abinci. Wa unzilat alaihi ayat, sai Allah ya saukar da waccan ayat da nace ba zan fassara muku ba sai musu wannan gaba. Da ba ko kun gane me ayat ta ce? Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma. Idan suka yi ƙoƙarin su sa ka ka haɗa ni da wani, kun gane ko? Ma laysa laka bihi ilmun, abinda baka da ilimi akai, fala tudihuma, to kar kai musu biyayya su iyayen. Amma duk da haka in ji Allah, wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, amma fa ka zauna da su a rayuwar duniya da kyautatawa, mana duk wani abu na kyautatawa kai musu. Abin da kaɗai ba a da su ba shine su sa ka kai shirka, su sa ka ka bar addini, domin ita sai bar addini kaga ai shirka kenan, zai je ya tarayya da Allah da wani kenan. A ƙarƙashin haka sai Allah ya saukar da wannan ayar saboda shi. Da haka yana daga cikin falalar sahabbai a ce wata aya ta sauka domin ka. To da haka ayar nan ta sauka a cikin wannan sura ne ba dan kuma ba sai dan falalar shi wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sa'ad bin Abi Waqqas, saboda yadda ita wannan baiwar Allah mamarsa ta so ko dai fita daga addini ko ta mutu, shi kuma yace to ya zaɓi ta mutu akan ya bar bautar Allah madaukakin sarki. Da haka kenan muke koyar ana yi musu a'a ne fi ma amara Allah, ana yi musu Umar da'a ne cikin abin da Allah ya umarta.
Ana kuma kin yi musu biyayya cikin abin da Allah ya hana. Amma fa iyaye jama'a suna da girma, girman su yana da girma matuƙa, domin Qur'ani ya bayyana mana a cikin ayoyi mabambanta, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun bayyana mana a cikin ainihin hadisai mabambanta. Allah madaukakin sarki ya saba dace. Na'am, aka ce wa yaqul, kuma yana cewa ma aslama ahadun fi yawmin ladhi aslamtu fi, ba wani mutum ɗaya da aka samu ya musulunta a ranar da na musulunta. Walaqad makastu sab'ata ayyamin, lokacin da na musulunta sai da na kai kwana 7 ba ƙara samun wani ya musulunta ba. Wa inni la thuluthu islami, la thuluthul islam, lokacin ni ne ɗaya cikin kaso ukun musulunci, ma'ana ni a musulunci lokacin ni ne na uku, kun gane, daga cikin waɗanda suke cikin musulunci a lokacin. Wane ne ɗaya, wane ne na biyu? To tarihi kila zai bayar a gaba insha Allah. Na'am, aslama wa ma fi wajhihi sha'ru, ya musulunta lokacin da fuskarsa ba ɗigon gashi ko ɗaya, ma'ana a same shi da wani saje ko gemu, ma'ana na nufin ƙarami ne sosai. Wa huwa ibnu 17 sana, yana ɗan shekara 17. Da haka Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu tun yana matakin ƙuruciya, ya musulunta, ya shiga cikin addinin musulunci. Kuma za ku samu a gaba za mu ji cewar kusan shine na ƙarshen mutuwa daga cikin wanda suka hijira daga Makka su koma Madina. Wafatuhu radiyallahu anhu, rasuwarsa Allah ya kara masa yadda. Tufiya sanata 55, ya rasu a shekara ta 55 min hijira kenan. Wa huwa ibnu 83 sana, wa huwa ibnu 83 sana, yana ɗan shekara 83 ne ko? Fi ayyamin Muawiya, fi ayyami Muawiya, a lokacin khalifancin Muawiya. Waɗannan yaran a janye su su gaban nan.